Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotannin da muke samu yanzu haka daga jihar Kano na cewa an kwantar da babban malamin addinin Musuluncin nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a wani asibiti da ke birnin Kano sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Bayan haka mun samu wani rahoton ma da yake cewa Sheikh Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo jiya da yau bai samu damar da gudanar da tafsirin Alƙur'ani ba saboda rashin lafiyar da take damunsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba su lafiya, ya yaye musu dukkan cuta, ya tashi kafaɗinsu, amin ya hayyu ya ƙayyimu. Wannan labari mun same shi ne daga Datti Asalafi. Mu ma muna addu'ar Ubangiji Allah ya ba su lafiya ya kuma tashi kafaɗinsu, amin. Ubangiji ya yaye wannan cuta da ta'addabi jihar Kano take ta kashe manyan mutane da tsofaffi da malamai. Ubangiji Allah ka dube mu ba don halinmu ba. Ubangiji Allah ka tashi kafaɗin iyayenmu da malamanmu. Mu ma Ubangiji Allah ka ba mu lafiya, ka kare mu daga dukkan sharri, amin summa amin. Idan wannan shine karinka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe.